كل حميد فإليه، كل خير بيديه، كل فوز فلديه، كل فضل نحن فيه فهو منه وإليه، نشكر الله عليه. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وأهل السنة والجماعة وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, a taƙaice abin da huɗuba take bayani dangane da hatsarin zuwa wajen malaman duba, malaman tsubbo yani, da kuma bokaye da 'yan bori da dai duka waɗanda suke kama da waɗannan. Wannan shine abin da huɗubar mu take tunatar da mu a wannan sati mai albarka. Don haka 'yan uwa musulmi, kasuwar malaman tsubbo tana ƙara buɗewa a cikin gari, da bokaye da 'yan bori kasuwarsu tana ƙara bunƙasa saboda mutane ƙarancin tawakkalinsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mutane suna ganin cewa Allah ba zai iya musu wannan aikin ba, na haka in suna da buƙata gara su garzaya wajen malaman tsubbo da bokaye da 'yan bori, suna ganin su ne za su iya fitar da su daga cikin halin da suke ciki na damuwa, wanda kuma wannan jahiltar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya ku 'yan uwa musulmai, mu sani cewa da malamin tsubbo da boka da ɗan bori da mai zuwa wurinsu duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma ba su da wurin zama a cikin gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Don haka mu yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi, duk abin da zai sa mutum ya rasa gida a cikin gidan aljanna, to ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abu. Duk lokacin da mutum yake cikin kunci ko yake cikin damuwa ko yake da wata matsananciyar buƙata, ko shi ke ba shi da lafiya ko waninsa ke ba shi da lafiya, akwai hanyoyin da shari'a ta ce mutum ya bi don neman biyan buƙata a wajen Allah. Daga ciki akwai mutum ya yi ibada kamar azumi, ya yi tawassuli ko ya yi karatun Alƙur'ani, yana son Allah ya biya masa buƙatarsa, ko ya samu wata dabba ya siya ya yanka ta saboda Allah, ya sai abinci, a yi miya mai kyau, a samu bayin Allah mabukata wanda sukan daɗe ba su ci irin wannan abincin ba, ya ciyar da su, ya ce su yi masa addu'a, yana da matsala, Allah ya biya masa buƙatarsa. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki yake biyan buƙata. Amma mu sani cewa zuwa wajen waɗancan mutanen za su raba ka da abu biyu ne, kuma ba za su iya biya maka buƙata ba. Za su raba ka da kuɗinka, sannan kuma za su shiga tsakaninka da Ubangijinka. Don haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci waɗannan mutane. Abin da yake bani mamaki, da yawa daga cikin waɗansu wanda wallahi azim ko makarantar nan ta allo da ake zuwa ba su je ba a cikin garin nan, amma yanzu malamai ne na tsubbo wanda suna nan suna buga capacity. Kawai mutum ya ɗan rasa aikin yi, shikenan sai ya koma gefe, ya zama shi ma malamin tsubbo, a zo a yi aiki kuma mutane sun gamsu. Mutumin da bai san menene tsarki ba ballantana sallah, sai a ce a je gidan malam wane. Don haka sai a garzaya don neman biyan buƙata. Wallahi azim, malamin tsubbo da boka da ɗan bori ko sun burge ka a yanzu, to sai sun baka tausayi ƙarshen rayuwa. Dan ƙarshen su daga ƙasƙanci sai hauka suke ƙarewa. Inda aka ce wannan ɗan tsubba ne ko boka ne ko ƴan bori, ƙarshen su daga ƙasƙanci sai hauka, haka suke ƙarewa. Don haka ‘yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu'amala da waɗannan mutane. Ina yi ma kaina wasici da ku baki ɗaya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Allah shi yi muku rahma. Ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu, ya tsoratar da mu zuwa wajen bokaye da malaman tsibbo, kuma ya bayyana mana hadarin da ke cikin zuwa wajensu. Yana kawo matsala ga imani da tsoron Allah, sannan yana sanya rauni ga addinin mutum, wanda zai yi imani da su ɗungurungum ya manta da Ubangijin da ya halicce shi. Shari'ar mu ta musulunci ta zo ne domin ta ainihin kiyaye mana abin da ya shafi tauhidin mu, kuma aka rufe dukkanin ƙofa wadda take kai mu zuwa ga fadawa abin da yake kishantakar shi wannan tauhidi na daga shirka da kafirci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu ko ya toshe mana dukkanin wata hanya wadda za ta iya rusa mana tauhidin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu bin wannan hanya din. Hakika addinin mu na musulunci, ya ku ƴan uwa musulmai, ta tabbatar mana, shari'ar mu ta musulunci ta tabbatar mana da dukkanin wani dalilin da zai kai mutum zuwa ga haramci, to bin wannan dalilin shi ma haramun ne. Dukkanin wani abu da zai taimaka wa mutum zuwa ga shirka, zuwa ga kafirci, to aikata shi Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim, Annabi ya ce: "Man ata arrafan", wanda ya je wajen malamin da yake bokanci, ma'ana malamin tsubbo, fasa'alahu an shay'in, ya tambaye shi wani abu, ya ce: "Malam, na zo a yi mini aiki, ina da wata buƙata, don haka na zo ina son a yi mini wannan aiki din." Annabi ya ce: "Lam tuqbal lahu salatu 40 laila." Allah ba zai karɓi sallar kai da ka je wajensa ba, ka ce ka zo da wata buƙata, ta kwana 40, Allah ba zai karɓa maka ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, wannan hadisin akwai tsoratarwa a cikinsa ga wanda yake son gina rayuwar shi ta lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen malamin tsubbo ya ce na zo ina son a yi mini aiki, ko ga wata buƙata ta, ko wata matsala ce, ko kuma wasu hanyoyi ne nike so, ko kuma kaza nike so, ko aiki ko kaza, aka ce an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai karɓi sallar wannan mutumin ba ta kwana 40. Daga cikinsu fa akwai waɗanda suke cewa kun yi kun yi, Allah naku ya gaza ko, don haka sai an zo wajen su kenan, su suna iya abin da Allah bai iya yi, wal iyazu billah. Menene tunanin mai tunani a lokacin da aka ce in ka yi sallah Allah baya karɓarta? In Allah zai karɓi rayuwarka a wannan lokacin, menene makomarka in Allah zai karɓi rayuwarka a wannan lokacin? Da kuma tunaninka zai ce to bari in yi hutu, in yi kwanje, tunda kwana 40 in ma na yi ba a karɓa, bari in huta. To a lokacin kuma ka zama cikakken kafiri original. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmai, da yawan mu suna ganin zuwa wajen waɗannan mutanen kamar ba komai ba ne. Abin zai baka mamaki, musamman aka ce ma rana ta faɗi, irin yadda za ka ga mutane masu kima, masu daraja suna zuwa wajen waɗannan bokayen da malaman tsubban da nufin wata biyan buƙata, abin zai baka mamaki. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah zuwa ga ainihin mabiyansa. A wata ruwaya Annabi ya ce: "Man ata kahinan", wanda ya je wajen boka, aw arrafan, ko malami da yake duba. Kun san a yanzu hikimar da suke yi, saboda in aka ce duba sai su ce bokanci ne, sai su ce istihara. Dan haka yanzu istihara za su yi maka. Wato babu wanda yake yi ma wani istihara a ka'ida ta musulunci. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Alkur'ani. Idan kana da wata matsalar da ta addabe ka, ko waɗansu ababuwa guda biyu suka shigo maka kai tsaye, kai baka san menene mai kyau ba, baka san wanne ne ya kamata ka afka ba, kuma kana son kowanne ko kuma kana jin baka ƙaunar kowanne, Annabi ya ce to ka tashi cikin dare ka yi nafila raka'a biyu, ka gabatar da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yabi Allah, sai ka yi wannan addu'a: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub", har zuwa ƙarshen wannan addu'a. Sai ka roki Allah cewa Allah, in akwai alkhairi cikin wannan abin, Allah kai ke da sani, ni ban da sani. Allah, kai ka san alkhairin da ni ban san sa ba. Allah, in akwai alkhairi, Allah ka zaba mini shi. In ko babu alkhairi, Allah ka cire abin daga zuciyata, kuma Allah maɗaukakin sarki ka musanya mani da abin da ya fi shi alkhairi. To wannan shine abin da ya kamata mutum yi. Amma wani bai yi ma wani istihara, wanda waɗannan malaman tsibban yana daga cikin ayyukansu shine yin istihara. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kiyaye. Na taɓa ba da misali cewa daga cikin abin da suke yi na istikhara, idan ka zo ka gaya musu kana da wata 'yar matsala, ka fara karanta musu ga halin da kake ciki, to wannan labarin da ka ba su da shine za su yi amfani su damfare ka. Sukan samu Takarda fara kamar wannan, in ka je gida ka jarraba yanzu, sai ka samu nono ko madara, ka samu wani abu, sai ka rubuta sunanka kawai. Yanzu da za ka aje ta ta bushe, to ba za ka ga wannan alamun rubutun ba. A lokacin da ka samu garwashin wuta, idan ka kara, za ka ga sunan abin da ka rubuta ya fito tamkar da bakar tawada kai wannan rubutun. To daga cikin abin da suke cikin labarin da suka baka, kai ma'ana ka ba su, za su sami wani abu sai su rubuta, su ce ka je ka dawo bayan lokaci kaza. Ana iya baka farar takarda a ce ka je ka sanya ta a ƙarƙashin filonka, matashin kai, ko ƙarƙashin kujerarka, ko ƙarƙashin shimfiɗarka. Washe gari ka je ka kawo ta. Idan ka kawo farar takardar nan, a gabanka za su yi wani tofi na munafurci, su tofa ma wannan takardar, sai su kawo garwashin wuta sai su kara. Dama shi ya riga ya yi rubutun da wannan sinadarin nasa. Kai tsaye sai ka ga ga ababuwa na sai ya dinga karanta ma. Kaga dole mai raunin imani dole ya yarda da wannan abin. To don haka yanzu idan aka ce ma ka je ka kawo ɗan akuya, wallahi azim dole sai ka kawo ɗan akuya. Kamar yadda akwai wata baiwar Allah ba ta da lafiya, an jarrabe ta da harkar shaidanu. Da aka je wajen wani boka neman magani, sai ya ce to dole sai an sai ɗan akuya an saka ma aljanin, sannan ne za a iya samun sauƙi. Suka je suka yi haɗe-haɗe, suka samo ɗan akuya suka kawo. Bayan kwana 2 da Allah ya tashi jarraba matar, sai ta samu sauƙi. Sannan kuma bayan wani lokaci sai jarrabawa ta sake dawo, iskokan suka dawo. Aka sake garzayawa zuwa wajensa, ya ce ai ɗan akuyan da aka sakan ma aljani shine ya mutu, yanzu yana buƙatar sai an sake sakan masa wani aljani. Kaga kenan yan awakan nasu gabaki ɗaya za su ƙare. In dai duk bayan kwana 2 ɗan akuyan ya mutu za a sake sakin wani, to ashe yan akuyoyinsu za su ƙare gabaki ɗaya. Don haka ya ku yan uwa musulmai, ba wanda yake yi ma wani istikhara, ka dogara ga Allah, ka je ka dinga roƙon Allah, Allah zai biya maka buƙatarka. Annabi ya ce wanda ya je wajen boka ko ‘yar bori ko mai duba, ya ce na zo da wata buƙata, kuma ya gaya maka ka yarda, annabi ya ce daga ranan ka daina sallah, ka zama kafiri, ka kafirta game da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ka je wajen boka ko malami ya ce maka ai an gama, shikenan kawai aikin zai yi, ko ya kafa maka sharaɗi kar ka yi ko kar ka tafi ko kar ka yi kaza, kuma ka yarda, annabi ya ce mutum ya kafirce ma alƙur'ani. To kun ga abin da zai sa a ce mutum ya kafirta, wannan abin yana da haɗari mai girma. Ya ku yan uwa musulmai, zuwa wajen bokaye ko malaman tsubbo yana daga cikin abin da ke cinye wa mutum imaninsa, ya kawo masa rauni ga addininsa da kuma imaninsa da ubangijinsa. Domin shi boka ko malamin tsibbo suna daga cikin abin da suke ainihin kiran mutane, ma'ana su sun san gaibu, za su iya gaya maka abin da zai faru an jima, na za ka iya samu ko kuma ba za ka samu ba, na kana iya haɗuwa da matsala in kai tafiya, don haka kar ka tafi, ko ka ci kaza ko kar ka ci kaza, in kai kaza kaza zai iya samun ka. Wannan yana nuna kenan sun san gaibu. Ko kuma suna iya ba da labarin abin da zai faru zuwa wani lokaci ta hanyar yin aiki da aljannu da kuma shaidanu. Shakka babu suna yin aiki da aljannu da kuma shaidanu waɗanda sukan biya musu bukatunsu. Aljani zai kafa sharaɗi ga boka ko kuma ga wanda za a yi masa aiki ga abin da zai yi. Wallahi azim, wani akan hana shi wanka na janaba saboda yana son biyan bukatarsa ta duniya. Boka zai kafa masa sharaɗi kar ya sake wankan janaba. Wani ana iya haramta masa wata sallah daga cikin salloli. Wani ana iya haramta masa yin tsarki saboda yana son ya samu duniya, kuma ya yarda don wannan duniyar ya je ya biya bukatarsa da wannan. Ya ku yan uwa musulmai, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu nisanci zuwa wajen waɗannan mutanen, domin zai sa mutum ya yi asarar gida a cikin gidan aljanna. Sheikhul Islam, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abin da ake nufi da boka shine ko dai shi bokan ko ‘yan bori ko wanda yake aiki da taurari ko wanda ke bugun ƙasa, wannan dukkaninsu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wani ɓangare na mutane waɗanda suke da raunin imani da ƙarancin tsoron Allah da kuma ƙarancin tawakkali da Allah subhanahu wa ta'ala, su ne suke zuwa wajen bokaye a lokacin da suke da buƙata ko suke da matsala. Waɗannan mutane dujjalai ne, kuma bayin aljannu ne, bayin shaidanu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nesanci ababuwa guda bakwai waɗanda suke kai mutum wutar jahannama, Allah ka kiyashe mu. Sahabbai suka ce waɗannan ababuwa ne waɗannan?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka da Allah subhanahu wataala. Shirka da Allah yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta, Allah ka kiyashe mu. Kana ganin wane ya kai matsayin Allah, idan za ka faɗi za ka iya kiran wani koma bayan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sihir, haka sihiri yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta, Allah ka kiyashe mu. Sihiri shine da Hausa ake cewa asiri, mutum ya je a bashi asiri, dagumi, naƙi bugu, ko kaudabara, ko neman sa'a, ko wankan tsotsayi, ko maganin ɗaurin baki, ko maganin shashatau. Lokacin da ake buɗarka sai a ce yanzu ya bar wannan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sihiri yana daga cikin abin da ke kai mutane wutar jahannama. Da yawa daga cikin al'umman musulmai wannan asirce-asircen ya yi yawa cikin al'umma. Mutum zai iya zuwa ya yi ma wani asiri saboda ya karɓi abunsa, ko kuma ya riga ya karɓi abin, yana son ya yi mai asiri, maganar ta mutu a duniya. To babu matsala, in ta mutu a duniya, a ranar gobe kiyama wutar za ta tashi, kuma da kunyan lahira gara mutum ya ji kunya a duniya. Da haka ya ku yan uwa musulmai, mu guje ma zuwa wajen waɗannan mutanen da suke ba mu laya ko su ba mu kambu ko wani abu da za mu je mu rataya ko mu turbude ko mu dinga yawo da shi a cikin jikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta shine kashe rai wadda Allah ya haramta a kashe ta ba da haƙƙi ba. Ka kashe mutum da gangan musulmi, ka sa makami ka kashe shi ta hanyar zalunci, wannan yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da cin kuɗi da ruwa, ma'ana riba, wannan yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa wutar jahannama, Allah ka kiyashe mu. Shi ma wannan hanya ce da yawa daga cikin mutane sun afka cikinta. Kamar mutum ya je banki neman rancen kuɗi miliyan kaza, amma kaza zai biya, ana zarewa cikin albashinsa. Ana samun ɗaiɗaikun masu kuɗaɗe waɗanda suke ba da rance. Za a baka rance ka ja jari, in an baka jika 100, jika 120 za ka maido. In baka sani ba, wannan kuɗi da ruwa ne kake ci. Da wanda ya karɓan da wanda ke bayarwar su sani cewa za su yi yaƙi tsakaninsu da Allah ranar alkiyama. Sannan dukkanin wanda yake cin kuɗin ruwa zai tashi a mahaukaci ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce in ka ga mahaukaci kiyama, to kar ka yi tunanin mahaukacin nan ne da ka sani na duniya. Duk in ka ga mahaukaci lahira, to wanda yake cin kuɗi da ruwa ne, Allah ka tsare. Akwai da yawa daga cikin maza da mata waɗanda in za su baka rance sai ka hauda musu. Hatta a cikin ma'aikatunmu da waɗansu mutane suke aiki a wurin, akwai wanda yanzu zai iya zuwa yana buƙatar wani aiki, bai da kuɗi, ya ce ba ni kuɗi, sai ya ce masa to haka za ka kawowa, kuma ya yarda ya ba da kuɗin, kuma shi ya yarda ya karɓa ya je ya yi aikin. Idan ya karɓa ya zo ya ɗora masa wannan abin da zai ɗora masa. Ko wanda zai ce yana da wata hidima, yana son sababbin kuɗi a kawo masa su daga banki, ko lokutan sallah ko lokutan bukukuwa, akan je bankuna a karɓo kuɗaɗe sababbi, ka kai tsofaffin kuɗi a baka dan a je a yi liƙe wajen a birge mutane, ma'ana a yi abin da ake so na more ma rayuwa. To wannan duka yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta, ka yorance a yi maka ƙari. Sannan yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta shine cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci. Ya ƴan uwa musulmai, wannan gabar gaba ce wadda ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Maraya tattala masa dukiyarsa ake yi. Yana daga cikin abin da ke sa a ci dukiyar maraya shine jinkirta rabon gado. Bayan mutum ya mutu a ƙi rabon gado, cewa in aka raba gado za a raba kan al'umma ne. Inda Allah ya san gado zai raba kan al'umma, da Allah bai ce a raba gado ba. Amma don Allah ya san gado shi ke haɗa kan al'umma, shi yasa Allah ya ce a gaggauta a raba gado da wuri. Sai kaga gado an yi shekara da shekaru, waɗansu masu gado duk sun mutu, amma ba a raba gado ba. Wani gadon za a iya samun tsatso biyar, shidda, babansu ya mutu, babansu ya mutu, babansu ya mutu, sai 'ya'ya a zo a yi ta rigima da hayaniya wajen raban gado. Waɗansu manya daga cikin 'ya'ya za su cinye dukiyar gado. Waɗansu wakilai ne da aka wakilta musu dukiyar marayu. Allah ya ce wanda yake cin dukiyar maraya da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, abin da suke ci a cikin cikkunansu, Allah ya ce wuta ce. Wa sayaslawna sa'ira, Allah ya ce kuma ba da ɗaukar dogon lokaci ba za mu ƙona su a cikin wutar sa'ira, Allah ka kiyashe mu.
Da haka ya jama'a, duk wanda ya san an bashi dukiyar marayu ya ci, ya ji tsoron Allah, ya yi ƙoƙari ya nemi dukiyarsu kafin ya koma ga Allah, ya maida musu dukiyarsu. Wanda kuma aka bashi, ya yi ƙoƙari ya yi taka tsantsan da cin dukiyoyin marayu. Annabi ya ce yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta tserewa a lokacin yaƙi. Ana yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, kai ka gudu saboda kana so ka tsira da rayuwarka. Ka tsaya mana, idan aka kashe ka, kayi shahada. In ka kashe kafiri kuma, ka kashe banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta, mace ta kirki katangagga mumina kai mata kazafi, ka jefe ta da zina, ko mutumin kirki a jefe shi da laifin zina. Wannan yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta. Shi yasa wajibi ne ga musulmi, a kaddara kango ne nan, kaga mutum ya hito, wata mata ta fito, ka je ka ce musu sun yi zina, to in ba ka da shaida za a yi maka bulala saboda ka yi musu kazafi. Don haka mu kiyaye yi ma junanmu kazafi, ya ku bayin Allah, ya ku ƴan uwa musulmai. Wajibinmu ne mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah shine zai gyara mana ingantacciyar rayuwarmu a duniya da kuma rayuwarmu ta lahira. Don haka mu nisanci zuwa wajen bokaye, kuma mu tsoratar da ‘yan uwanmu da danginmu da matanmu zuwa wajen mu'amala da bokaye. Wallahi al'azim, da yawa daga cikin mata suna mu'amala da bokaye. Da yawa daga cikin mata, saboda soyayya da ƙauna da suke yi wa mazajensu, wata matar inda ita kaɗai ce, daga ita sai mijinta, to mai yiwa ta samu aljanna cikin sauƙi. Amma daga dalilin ta samu kishiya, saboda tana ƙaunar mijin, za ta bi hanyoyin da ita ma za ta rasa gidanta na lahira. Don haka da yawa daga cikin mata wannan shine aikinsu. Wallahi azim, akwai wani daga cikin malaman tsibbu, wannan maganar da nike yi a yanzu na san zan sake yin ta ranar alkiyama. Ya ce, "Malam, daga cikin ni abin da yake damuna, akwai wata matar da ta zo wajena, tana aure gari kaza, yanzu ta zo ganin gida, mijin ya zo ya ɗauke ta, sun yi ban kwana za su wucewa, sai ta ce da mijin ya raka ta gidan ƙawarta su yi ban kwana. Ashe wajen malamin tsubba ne za ta je. Da ta je wajensa, dama malaminta ne da yake mata aikace aikacenta. Yanzu ya gama abin da sai yake cewa to amma buƙata ba za ta biya ba sai ya sadu da ita. Ta ce in dai buƙatar ta za ta biya, ya yarda. Mijin nata yana ƙofa gida, wannan ɗan tsubban ya yi amfani da wannan matar. Ya ce to wannan abin shine abin da yake tsaya mishi a cikin zuciya. To mafi yawancin matan da suke mu'amala da 'yan tsubbu, in ma mace bata sani ba, in dai ta ci gaba da mu'amala da su, to ta sani cewa wata rana sai sun yi alfasha da ita. Na faɗa a cikin kwanaki 2 da suka wuce, ɗaya daga cikin malaman musulunci, Professor Isa Yalwa, Allah ya ƙara masa lafiya, wani daga cikin malamai da yake yankin Bauchi, yana ba da labarin wata mata. Na tabbatar da yawa waɗansu sun samu wannan labarin. Mace ce ta zo take masa tambaya, ta je wajen boka saboda mijinta yana son ya ƙara aure, kuma ita ba ta son ya ƙara wannan auren, don haka tana son ya daina wannan magana. Bokan ya ce to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, sai ta zo da al'adanta, da shi ne za a yi mata wannan maganin, ta je ta bai wa mijinta, in Allah za a gama wannan maganar. Sannan kuma sai an yi kwana 7 tsakanin magariba da isha'i sai ya sadu da ita. Kuma ta ji ta gamsu, dan dai buƙatar ta biya, kar a ƙara mata kishiya. Bayan abin ya faru, shine yanzu ta rasa yanda za ta yi, shine take kiran shi malam, take neman fatawa gare shi. Ta ce kuma ita almajirarsa ce. Ya ce wallahi shi ba ɗalibarsa ba ce. Ya ce ba ɗalibarsa ba ce. Ya ce to shi yanzu bai san abin da zai ce mata ba. To yanzu ya ce ta koma wajen bokan ya warware sihirin, koko ta ce ya ce mata kaka? To mafi yawancin mata wannan shine ɗabi'unsu. Da haka mata su ji tsoron Allah, su guji ne mu'amala da bokaye. Ya ku yan uwa musulmai, kamar yadda muka faɗa cewa mu'amala da waɗannan mutanen, duk wanda ke yin su ya sani cewa ya kama hanya zuwa wuta cikin sauƙi. Allah ka tsare mu. Daga cikin ababuwan da suke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu ababuwan nan da mu'amala da su. Sukan ba mutum maganin ɗaurin baki. Ma'ana mutum ne ya yi sata ko ya yi damfara ko ya yi cuta, ga wanda aka sa wakilai su kula, amma ba za su iya magana ba. Jama'a muna fahimta? Sai mutum ya taho da wannan dukiyar ko kaya ko ya sato mutum, Amma ya wuce saboda ya yi ma waɗannan mutanen sihiri, ba za su iya masa komai ba. Ina fata muna fahimta. Shine ake cewa ɗaurin baki ko kuma kaudabara ko shashatau. Sai an zo neman ka, sai a ce yanzu ya bar wannan wajen. Ko mutumin da za a bashi ɗaurin baki yana son ya je ya karɓo wani abu, ya karɓo kuɗi, ko kuma ya karɓa, yanzu yana son kar a dame shi, to zai bi wannan hanyar da za a bashi waɗannan ababuwan kuma za su yi tasiri, saboda yana son ya biya bukatarsa ta rayuwar duniya. Ya yi imani da abin, sai Allah ya jarrabe shi. To a ƙarshe mutum zai bari rayuwar shi ta lahira. Shi ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin kuɗaɗe guda uku. Mutumin da ya sai da kare, wannan kuɗin haramun ne ya ci su, kuma haramun ne a baka su ka ci. Akwai wanda zai kiwata kare, idan 'yan ina da kare suka zo sai ya siyar musu, to wannan kuɗin haramun ne cin su, Manzon Allah ya haramta cin su. Kuɗi na biyu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, mace ta je ta yo zina ta kawo ma uwarta ko ubanta ko danginta wannan kuɗin, Manzon Allah ya haramta cin wannan kuɗin. Kuɗi na uku da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin su, wallahi azim, su ne kuɗin da malamin tsubba ko boka ko yar bori suka yi aiki aka ba su wannan kuɗaɗen, su zo su ba ku wannan kuɗin, Manzon Allah ya haramta cin su. Da haka sai mu yi hattara, ya ku ƴan uwa musulmai. Yana daga cikin abin da mutane suka dogara da shi shine guru da laya. Mafi yawancin mutane suna yarda da imani da laya. Wallahi wayayye ɗan birni, ko da bai da ilimin addini, ya san riƙe laya ƙauyanci ne, jahilci ne, kuma rashin sanin addini ne. Duk wanda ya waye, wallahi ya girmi ya ɗauki laya. Ka aje laya, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ayatul kursi sun ishe ka. Amma laya ko guru, wallahi ba za su yi maka magani ba. Idan Allah ya tashi jarrabarka, Allah yana iya jarrabarka, to a lokacin ne za ka rasa imani, sai ka manta da Allah, sai ka ba layan nan matsayin Allah subhanahu wataala. Da haka ya ku ƴan uwa musulmai, shi yasa bisa zance mafi inganci daga cikin maganganun malumma, laya ko ta Alƙur'ani ce, haramun ne musulmi ya rataya ta a jikinsa, haramun ne ka rataya ta a wuyanka. Shi yasa mu a makarantarmu, in yaro ya zo da laya, wallahi yanke ta muke. Wata mata ta kawo waɗanda ciccire layin, ta zo ta kama waɗannan, ce dama aikin san makarantar yan izala ce, kin san makarantar yan izala ce, mu kuma mu haɗa mu da laya. To don haka duk mutumin da yake da wayewa, ɗan kasuwa ne ko ɗan gwamnati ne, wallahi ba za ka gan shi da laya ba. Amma duk mutumin da yake da laya, wallahi in baka sani baka sani, wallahi ba gidaje ne. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, duk lokacin da mutum yake da laya, aka ce wannan layar ta maganin tsari ce, wannan layar ta ɗaurin baki ce, wannan layar ta shashatau ce, ka yarda da ita, to daga zaran ka fita kalau, to sai ka manta da Ubangijinka, sai ka ɗauki cewa wannan laya ita ce ta yi maka wannan aiki. Allah ya ba mu labari, Allah yana cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mushrikai a lokacin da za su hau jiragen ruwa suna ainihin tawakkali, suna tsarkake Allah, suna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake su, ya tsallakar da su. Amma lokacin da suka fita, Allah ya tsallakar da su, sai su dawo suna shirka da Allah subhanahu wataala. To don haka duk wanda ke da laya a jikinsa, wallahi alazim, idan ya fita cikin wata matsala, in ya lalaba ya ji laya, zai ce kai, lalle malam wane, lalle malam wane ashe babban malami ne. Wannan layar da ya bani, in ba dan wannan layar ba da na shiga uku na lalace. Wannan laya ita ce kawai ta saka uku kuma za ka lalace. Da haka ya ku yan uwa musulmai, wajibinmu ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu nisanci laya da guru. Don haka malamai suka ce bisa zance mafi inganci, laya ko ta Ƙur'ani ce haramun ne. Wasu malamai 'yan kaɗan sun ce in Ƙur'anin ne zalla, ba da ƙazamta aka rubuta ba, ba a buɗe wani harafi aka sa sunan wani ba don a yi masa sihiri, ba a buɗe wani harafi don a sa sunan wata ba a yi mata sihiri, Ƙur'anin ne yanda yake haka yake, suka ce babu laifi. Waɗanda suka ce haramun ne ko da haka ne, suka ce ai in akwai laya a tattare da kai wadda aka rubuta sunan Allah, matsala tana iya kama ka ta shiga bayan gida, ko kuma in ka je ka tsugunna kana bawali ko bayan gida da abin da akwai sunan Allah da gangan, to.
To ka yi zunubi a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma mutum bai iya kiyayewa zobe da aka rubuta Muhammadun Rasulullah, ko wallahu ya'sumuka minan nas, ko wallahu ghalibun ala amri. In kana da wannan zoben, haramun ne ka shiga cikin wuri mai kazamta da shi. Kuma mutum bai iya kiyayewa, kuma ba zai yi ka ce mantuwa bane, tunda dai har ka sa shi a hannunka, ka tabbatar da dole wata rana za ka shiga wuri mai najasa da shi. To don haka, yan uwa musulmai, wannan ma ta Qur'anin aka ce to ga abin da ya haramta ta, ballantana 99 a cikin 100 layoyin dama daga shirka sai kafirci. Wani za a bubbuɗe waɗansu haruffa a rubuta sunan waɗansu mutane, a nemo wasu matattun ƙwari a zo a saka a ciki, ko a nemo ƙasar kabari, ko a rubuta ta da ƙazamta. Galibi wannan shine layun da mutane suke mu'amala da su. Ya ƴan uwa musulmai, wannan dai tunatarwa ce. Don haka mu yi ƙoƙari, ya ku ƴan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu gyara. Daga lokacin da aka yi ma mutum nasiha akan wata mummunan hanya, in ya ɗauka ya gyara, to abin da ya gabata Allah ya yafe mishi. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Amma daga lokacin da saƙon Allah ya ishe ka kuma ka ci gaba da aikatawa, to kenan yanzu ka ce Allah ka je ka yi duk abin da za a yi maka, kuma kai ma ka ji ka gani. Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mana. Allah ka yafe mana abin da ya gabata na kurakuranmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da lalatattun cikinmu. Allah ka rufa mu asiri duniya da lahira. Allah ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki waɗanda suke taimakon musulunci. Ya Allah, ka taimaki waɗanda suke taimakon al'umma. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya a cikin garinmu da ƙasanmu da ƙasashen musulmai. Allah maɗaukakin sarki, ka baiwa marasa lafiyarmu lafiya. Iyayenmu Allah ka ji kansu, da malamanmu da surukanmu Allah ka yi musu gafara. Allah ka sanya ma 'ya'yanmu albarka. Allah ka taimaka ma 'ya'yanmu. Allah ka rufa ma 'ya'yanmu asiri ya rabbal alamina. Allah ka ba su ilimi mai albarka. Allah ka tsare mana lafiyarsu, ka tsare mana mutuncinsu. Allah maɗaukakin sarki, da mu da su Allah ka kula da mu. Allah, in mun rabu da su, Allah ka kula mana da su. Allah, da mu da su ka haɗa mu a cikin gidan aljanna. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka, wannan gari namu na Ɗan Isa, Allah ka ƙara mu albarka a cikinsa. ‘Yan kasuwanmu Allah ka ƙara musu albarka. Ma'aikatanmu Allah ka ƙara musu albarka. Baƙi da ‘yan gida duka Allah ka yi musu albarka. Allah ka haɗa kowa da farin cikin duniya da lahira. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka.